الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci a wannan safiya mai albarka, a wannan makaranta mai albarka ta Madrasatu Mujaddidatul Islam a wannan gari na Rimi, a Rimi ko Ƙauren Rimin Ƙaura ko a jihar Katsina. Allah ya sa albarka a wannan taro. Tun da safe muna zaune muna ta ganin ƙoƙari da makaranta suka yi da ƙoƙari da ɗalibai suka yi. Muna ta yin murna wa iyayen yara da kuma su kansu yara na samun nasara da aka yi. Wallahi a wannan program da na gani ya canja min tunani da yawa akan wannan garin, saboda ban taɓa tsammanin za a samu wato wani namijin ƙoƙari na karatun addini a wannan garin ba gaskiya. Wannan ya nuna wani abu, yana nuna cewa akwai alheri a cikin wannan garin. Kuma malaman nan da suke wannan makaranta da wanda suka tsaya musu shugabanni, ba mu da abin da za mu gaya musu illa mu ce Allah ya saka muku da duka alkhairi. Yaran nan sun yi ƙoƙari matuƙa. Yarinya ta zo ta tsaya tana ta buga larabci, tana neman ta share minti 10 ko minti 20, sai da aka kaɗa mata ƙararrawa aka tsere ta. Na ce wannan ai ko limancin juma'a aka bata ai za ta yi riƙewa. Wallahi wannan larabcin da suka yi, inda a ce mace tana limanci, in ka bata mumbari tsaf za ta ja mutane, kuma a ce wa qumu ila salatikum yarhamukumullah, saboda larabcin yayi, ta yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Kuma larabcin nan fa da suka yi, ku yi haƙuri, ina shaida muku wallahi a ƙasar nan sun fi wasu limaman juma'a wallahi ƙoƙarin da yaran nan suka yi. Allah yake ga muku. To ai wasu hudubobin ma ba a jin su, abinda za ka rinka ji ayyuhan nas shi kadai za ka ji, sauran bayanin ba za ka ji shi ba, saboda wasu limaman an dai karɓa dai ana limanci ko an gada ana yi, ba ai karatun ba. To wannan yana nuna mana tarbiyyantar da yaran nan da aka yi a bisa wannan tsari na ilimi ingantacce da hadda mai kyau. Kun gane yaran da inda suka ɗebi shekaru a garin nan, ba ku da matsalar malamai mata masu karantar da mutane. Za su karantar da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu. Kuma ina amfani da wannan dama ina gaya wa jami'an gwamnati, ga wakilin ciyaman na wannan local government yana zaune, ga imam, ga wakilan manya-manyan mutane na wannan gari. Ya kamata ku sani cewa wallahi ƙoƙarin da da yawa daga cikin makarantun islamiyya da suke, wallahi sun fi makarantun boko ƙoƙari. Yanzu kaga wannan abin da suke yi, kun ga zahiri ne a fili, sun karanta, sun yi bayani a duniya kowa ya gani. Amma yau da yawa daga cikin makarantunmu na boko fa da sata ansa ake gamawa, sata ansa ake a cikin jaraba, sata ansa. Yaro ya gama har ya je jami'a, ku tambayi malaman jami'a su gaya muku, har yaro ya je jami'a level 200 bai iya turanci ba, ita shirme.
Wani ya zo rubuta jarabawa kawai sai fara bismillah Rahman rahim wa sallallahu ala nabiyil karim inna alhamdulillah akramaka Allah, ina fatan zaka ji tsoron Allah ka taimaka mana, Allah taimake ka. Ya nade booklet din ya bayar. Lecturer da ya zo ya duba ya gani ya ce ka gama bismillah ka gama inna alhamdulillah kuma danna maka zero, wallahi ka bani. Bai yi karatun ba saboda ba sa yi, da yawa ba sa yi. To amma wannan ka duba, ku ji ƙur'aninsu sai da aka tsaye da su, ku ji larabcinsu sai da aka tsaye da su. Gaskiya wannan makaranta ta Mujaddadatul Islam a wannan gari na Rimi, kun yi abun a yaba muku, sai in yi muku haka. Ina jinjinawa, lalle ina jinjinawa. Kuma muna fata wakilin ciyaman ka isar da wannan sako ga mai girma ciyaman, kuma mu gani a ƙasa. Ka yi bayani, duniya ta ɗauka, gaskiya ne. Kana nan a hoto, kana nan a social media, duk abin da kai duk duniya tana ji. Daga nan zuwa baɗi mu gani a ƙasa. Yawwa, saƙo ya ishe, kuma ciyaman ya ji ka ɗauki alƙawari, ka ce za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ka faɗa masa. In kuma ka gaya masa bai yi ba ciyaman ɗin, to a gaya masa shi ma ya jira. Akwai kujerar gwamna, kujerar sanata, kujerar kaza. In kun mana za mu muku, in ba ku mana ba za ku ji shiru. Muna fatan Allah ce maka. Ai saƙon yayi ko? Dan na ga yayi bayani ne mai kyau, ni ma nace ya kamata mu maida masa ansa, kan mu bashi ya tafi haka. Ranka ne, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara girma, wata ran kai ne insha Allah. Allah ba da shi. Zan yi amfani da wannan dama in dan mana yan nasihu a gurguje kamar haka. Magana ta farko shine falalar karatun Alƙur'ani a cikin wannan al'umma, da irin yadda Annabi ya kula da makarantun Ƙur'ani da masu karantar da Ƙur'ani da masu koyon Ƙur'ani a zamanin shi har ya bar duniya. Musulmi, ku sani cewa ba ku da ɗaukaka, ba ku da daraja, ba ku da matsayi, ba ku da wata kima a duniyarku da lahirarku idan ba ku girmama Alƙur'ani ba. Kada ku yarda da duk wani tsarin da za a kawo muku a nesanta ku da littafin nan na Allah. Kada ku yarda da duk wani tunani da za a kawo muku ya raunana muku tsarin karantarwarku ta Alƙur'ani. Don akwai hanyoyi da dama da yau ake ta bi na raunana karatun ilimin addini, musamman haddar Alƙur'ani. Saboda duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, yana da matsayi a wajen Allah, kuma yana da matsayi a wajen mutane, kuma zai zama jagora. Kuma sun sani ci gabanmu da matsayinmu da ɗaukakanmu da samun nasararmu yana da alaƙa da karanta wannan littafin da haddace shi. Da haka yau makiya suke yaƙi dare da rana, yaya za su binne makarantun Ƙur'ani a daina jin ɗuriyarsu. Sai ka wayi gari ka ga yau makarantar da tafi kowace ƙasƙanci da ci baya ita ce makarantar Ƙur'ani. Kuma muna ta faɗa muna cewa musulmi mu ba mu da littafin da ya fi Alƙur'ani, amma kuma makarantunmu na Ƙur'ani su suka fi kowane makarantu wulakantuwa, tozartuwa, rashin albashi ingantacce, ba allowance, ba gini mai kyau, babu, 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 babu. Duk makarantun Ƙur'ani su suke fama da wannan. Islamiyu sun zama islamiyun bara, ba ta da wata kima. Wannan yana nuna mana future ɗinmu will be bad, wal iyazu billah, zai zama mummunan abu na gaba in ba mu farka muka gane ba. Manzo Allah bai da wata makaranta da ta fita Alƙur'ani, kuma ya gaya wa duniya manyan mutane a cikin sahabbansa su ne wanda suka haddace Ƙur'ani. Ko sallar jana'iza Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama cewa yake yi, ayyuhum aksaru akhdhan lil Qur'an, a cikin gawawwakin nan wane ne ya fi yawan hadda Alƙur'ani, kuma tsomin da shi nan gaba a wajen sallar jana'iza, shi zan fara sawa a gaba in yi masa sallah. Idan an zo binne gawa a kabari, Annabi sai ya ce Ku kaddamo mun, ku matso mun da ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an fa uqaddimuhu fil lahdi. Waye yafi kowa yawan hadda Alqur'ani, sai in gabatar da shi a kabari, shine a gaba. Yace ya ummun nasa aqra'uhum li kitabillah, wanda zai wa mutane limanci. Kun ga limanci babban abu ne. Liman jagora wanda ya fi kowa sanin littafin Allah, karanta Alƙur'ani, shine shugaba, shine jagora. Manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alheri a cikin ku wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da Alqur'ani, ya koyi Qur'ani ya kuma koyar da Qur'ani. Allama alqur'ana, wanda ya koyi Qur'ani ya kuma koyar da shi. Mus'ab ibn Umair, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ambassador na farko da ya je ya buɗe garin Madina, da Annabi ya aika shi ya tura shi. Da mai Annabi ya tura shi? Da Qur'ani. Qur'ani Mus'ab ya fara zuwa garin Madina, ya bi gida-gida yana koyar da su Alƙur'ani, suna karantawa, har wanda ba musulmi ba Mus'ab sai ya je wurin su ya ce a akra alaikum alquran, in karanta muku Qur'ani ku ji. Haka aka yi, da haka suka yi wa Annabi shimfiɗa kafin ya zo da Qur'ani a Madina. Qur'ani ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al-insanu 'ajula. Wannan Alƙur'anin shi ne littafin da yake shiryawa zuwa ga hanyar da tafi kowace miƙewa daidai. Shi ne yake yin bishara ga muminai da suke aikata aikin ƙwarai cewa suna da lada mai girman gaske, mai karamci. Waɗanda suka ci gaba a da, waɗanda suka jagoranci duniya a da a duniyar musulunci, ma'abuta Ƙur'ani ne. Da haka muna kira, na ji zafi ƙwarai da gaske da shugaban makaranta yake bayani daga cikin matsalolin makaranta wai akwai matsalolin rashin bayar da haɗin kai ga iyayen yara, daga iyayen yara. Yanzu hankali zai ɗauka, ya ku iyaye mata da iyaye maza, irin wannan hidima da makarantar nan take yi, a ce wai har a kawo kuka iyaye ba sa ba da cikakken haɗin kai. Kuna da wani wanda zai muku hidima sama da wannan? Yanzu kai kana matsayin babanta, kana da lokacin da za ka koya mata wannan larabcin? Ke kina matsayin uwarta, kina da lokaci, kina da ilimin da za ki koya mata wannan larabcin? Yarinya tana zabga larabci kamar 'yar gidan su ne da Shirai, kuma a wannan gari ba a je birni aka kashe kuɗi ba. Kuna jin wannan yaran in a birni ne 100,000 nawa, miliyan nawa za ku kashe kafin su samu wannan ilimin? A nan ne ƙauye ake karatu kyauta, ba a biya. Ku je ku ga inda aka ci gaba, makarantun ma sai ka zuba kuɗi masu zurfi kafin ɗanka ya samu ilimin. Amma har a zo a ce wai wani uba baya ba da haɗin kai ko uwa ba ta ba da haɗin kai, amma kunya ne wannan, ci baya ne wannan, tawaya ce wannan, karya gwiwa ne wannan, disgrace ne wannan, rage daraja da matsayin makaranta ne wannan.
Yanzu malaman nan bai kamata a dama musu fura da nono da kaji a gefe su ci su goge bakinsu ba? Amma a ce suna ta kiran yara a zo, a zo, a zo. To wannan shine abin da nake gaya muku daga cikin manufofin da wasu suke da shi, su lalata makarantun wato addini, su mai da su ba su da kima, a cire darajarsu a zukatan iyayen yara. Kwanan nan na je wani babban taro na soke ƙur'ani da hadda ƙur'ani na wasu ɗalibai a wata jiha. Wani daga cikin malamai ya ce, kaga malam, yaran nan na kai shekara barkace ina karantar da su, wasu shekara 5, wasu shekara 6, wasu shekara kaza, tun ba su iya komai ba ni na karantar da su, yanzu sun haddace Qur'ani. Amma wallahi duk tsawon shekarun nan tun da aka fara har yau aka gama ban taɓa ganin uban wani yaro ba. In gan shi da ido mai ido biyu ya ce, wane malam, Allah saka maka da alkhairi akan hidimar da ka mana, ka karantar mana ɗanmu ya yi Qur'ani. Ya ce za mu taɓa ganin ubansu ba. Ballantana in ga aike ba sa yi, ba wani aike da zai. Saboda me? Ai kai ne ustaz, kai ka damu a karanta Qur'ani, tunda kai daga dai yaron ka je kai ta yi. Yanzu bawan Allah ne yana wani bayani yanzu cikin maganganun da ya ɗauki hankali na, ransa a ɓace ke faɗa cewa da wani uba zai waye gari ɗansa bai je makarantar boko ko wani abu, haka zai fito daga shi sai rigar bacci a gigice, zai tafi gurin principal, zai tafi gurin shugaban makaranta. Idan yaro ya zo baya cin jarabawa, mutum zuwa yake a hankalinsa a tashe, yana magana, ya ɗana bai ci jarabawa ba, ya na ga result ɗin yaro na, ya na kaza. Amma wallahi akwai uban da bai san ma wace makaranta ɗansa yake karatun islamiyya ba, Allah bai sani ba. A cikin iyayen nan akwai wanda wallahi bai san hanyar makarantar da ɗansa yake ta islamiyya ba, bai sani ba. Da yawan ku iyaye ba kuma san waye malamin Qur'anin ɗanku ba, waye malamin hadisin ɗanku ba. Shugaban makarantar bai ma yi magana akan biyan kuɗin makaranta ba, da an ji kunya. Ba mamaki cikin mahaddatan nan masu zungura larabcin wata mata daɗe bata biya ba, amma dai an yi dai kara dai an mata ni ta zo an ɗau hoton ta an yi karatu wataƙila. To wannan yana daga cikin challenges da suke damun rashin muhimmantar da makarantunmu na Alƙur'ani a cikin zukatanmu. Kuma ina gaya muku wannan, idan har mu a yanzu ana kukan wannan, to ya za a yi nan da shekara 30, 40 masu zuwa 50 muna raye ko muna cikin kabari muna kwance? Kar mu bar tsiya ta zo ta mamaye mana gidajenmu. Mun yi bincike a ƙasar nan, majoritin makarantunmu na islamiyyu wallahi malam a wurin aro suke ko kuma wurin haya, ba su da gini. Da wahala ka ga makarantar addini ta islamiyya ta ƙur'ani da za a koyar da yara tarbiyya addini ka ganta da irin wannan ginin, wadataccen fili mai iska, manya-manyan azuzuwa, wurin wasa, wurin tsalle, wurin komai babu, a matsayi. Wallahi a ƙasar nan akwai makarantar islamiyya da na sani akan kwata ake karatu, saboda tsabar talauci da babu wuri. Wata ƙatuwar kwata suka samu a unguwar, tunda ita ta gwamnati ce, ruwa ne yake wucewa. Sai wani ya ce, a to tunda babu wuri mu sayo katako kawai mu kakkafa mu shimfiɗa akan kwatar. Suka rufe kwatar. Dama makarantar dare ake, magariba isha'i. Kawai suka shimfiɗe kwatar, suka ce gwamnati a yi haƙuri, duk da damana ta yi tsamari za mu yaye katako mu ruwa ya wuce. Kuma hakan ake yi, duk da aka maka ruwa ba sa karatu, wallahi akan kwata suke karatu. Saboda mutane ba sa son ba da taimako wa addini. Addinin musulunci ya zama maraya, makarantun islamiyya sun zama abin tausayi. Duk lokacin da aka zo saukar Qur'ani sai an yi ta bara, sai an yi ta roƙo, kamar ba a san muhimmancin makarantun islamiyyar nan ba. Amma a ƙasar nan mace inyamura za ta taho daga Enugu, za ta taho daga Onitsha, ta zo tana toya ƙosai, ta buɗe makarantar nursery school and playgroup.
Mu za mu sama mata gida mu ba ta, mu ce hajiya karɓi haya ko madam karɓi haya. Tun tana yin haya, tana yi, tana yi har ta sai gidan. Mu muke patronizing, mu muke kawo 'ya'yanmu su zabga mana kuɗin makaranta, babu karatun kirki, kuma dole mu biya school fees. A koya yaranmu tsalle da waƙe-waƙe, haye haye ye ye ye, haye ye, shine karatun. Kaga yaro abin da ya iya waƙa, ye ye haye. What is ye ye? What is haye ye? Wannan ilimi ne? Iskanci ne kawai wannan. Amma wai wannan din shine burgewa, a koya musu sa gajeren wando, a koya 'yan mata matsewa su fidda tsiraicin su, wai shine burgewa. Turancin me? Yau yarinyar nan da ta haddace Qur'ani ce wannan larabci, akwai wani turancin da zai gagare ta? Wallahi in kun yi wasa sai mu kira a zo a buga turancin ma, shi ma a buga shi a gudan nan. Wani abu ne zai gagara? Babu. Kullum rashin goyon baya ne da rashin kishi irin namu. Da yawa muna da lissafin da wurare da yawa makarantun islamiyyar sun mutu, baƙi sun shigo gari sun saye gidajensu, sun gina musu makarantu, sun yi makarantu na nursery, primary, suna ba su maƙudan kuɗi, amma makarantun islamiyyar sun mutu. Kuma da ƙarshen shekara ta zo, satar ansa ake ba wa yaran su yi jaraba, a ce yayanci, sai a je a ta cika makarantar da ɗalibai, wai ana cin jaraba, a halin duk rubuta musu ake yi. Sai yaran sun gama sun je jami'a su ta faɗuwa, saboda an san ba mu da kishi, ba mu damu da al'ummarmu ba. Da haka muna kira ga masu hali, muna kira ga attajirai, muna kira ga masu rufin asiri, ku dubi Allahn da ya wadata ku, ku rufa wa Ƙur'ani asiri, ku rufa wa makarantar addini asiri, ku inganta su, ku mutunta su, ku kimanta su. Kai mu yanzu cewa ma muke yi, mai kuɗi ya ciri kuɗi ya sayi fili ya yi makaranta ta a zo a gani ta addini, ya ma sa kuɗin a zo a yi, ya ma yi ya ce ta kuɗin ne. Da yawa mutane suna buƙatar ina za su kai 'ya'yansu a yi musu boarding school da yaransu za su je shekara 1, shekara 2 ya haddace Ƙur'ani, ko 100,000 nawa ne zai biya? Babu, babu. Wani yana da kuɗin da ko miliyan ne zai bayar, in dai za a iya ninke masa yaron shekara 1, shekara 2 ya haddace Ƙur'ani, zai kai shi. Amma babu. Makarantun da garejin mota ake yin su, makarantun islamiyyun da a shago-shago ake yin su, makarantun da a gindin kududdufi ake yin su. Yanzu nan mai girman wakilin ciyaman yake cewa ya je makarantar nan ya ga zuwa a gindin wani rami masu kayan aje a wata tsawa, katangar ta faɗi, yara su gungura cikin rami. Amma na ji daɗi da shi da kansa ya fito ya faɗa, na ji daɗi. Kaga yanzu insha Allah mun san garanti muna da katafaren fili da za a bamu a makarantar nan daga gurin ciyaman insha Allah. Bayan ya bamu fili kuma ya sauke mana wasu miliyoyi a fara zuba foundation, ko ba ga bane ba? Mun san tun da sun je sun gani 'ya'yan mutane sai kaɗan su faɗa rami ko to kaga ina ganin za mu ji sun yi motsi. Kuma akwai wakilan attajirai a gurin nan, manya-manya wannan garin, Allah ya kawo mana su, sun ji sun gani. To kuma muna jira mu gani a ƙasa don mu yi addu'a Allah ya ƙara wadata da arziki da rufin asiri. Bayan wannan, daga cikin illolin da ake mana na kashe makarantunmu na addini a yau, buɗe makarantu da ake yi na private schools na boko, a sa wa yara karatu tun daga ƙarfe 7:30 sai ƙarfe 5:30 ko ƙarfe 6 yara za su tashi. A ce sun yi karatu da safe zuwa ƙarfe 2 za su ci abinci su huta, da ƙarfe 3 za su shiga lessons. To ina islamiyya? Mu musulmi ne fa. Nahnu nadinu bidinin islam, nahnu muslimun. Yaya musulmi zai ɗauki ɗansa da hankalinsa Ya kai shi makarantar da tun da safe har zuwa ƙarfe 5:30 zuwa 6 yaro baya dawowa ma, in a wasu birane ne sai bakwai bakwai da wani abu, ya dawo da jaka a gajiye, murhaq, ta'ban. A sa wa yara karatu. Wannan gaba ɗaya yininsa ya ƙare. Kuma wannan bincike ya tabbatar mana, ko a tsarin Ministry of Education, ba daidai ba ne a rinka riƙe yaro tun daga safe har zuwa yamma ana yi mai abu ɗaya. Duk inda karatun boko ya je a zahar ya isa, a bawa Allah kuma sauran lokacin. To haka ake mana, sai a ga wai ci gaba ne, wai burgewa ne, wai ɗaukaka ne, wai kaza ne. Da haka yaran mu sai su tashi, yaro ya tashi ya gama firamare, ya shiga sakandare da wannan tsarin, har ya je jami'a bai san komai wani addini. Kuma kun san abin da suke yi? Asabar da Ladi ma sai a ce wa iyaye, a rubuta musu takarda a ce, "We have, alhamdulillah, among our initiatives, we've introduced a lessons class for weekend basis." Wai sun kawo sababbin abubuwa, akwai lessons class on weekend basis, Saturdays and Sundays. A zabga wani kuɗi a ce yara za su rinka zuwa lessons bayan wancan prep, bayan wancan lesson da ake Asabar da Ladin ma sun cinye. Kun san me yasa suke wannan? Saboda sun san kuna buɗe makarantun Islamiyya, kuna buɗe tahfiz, ƴaƴanku suna zuwa suna koyon Qur'ani. Wannan ma bari a cinye musu lokacin. Mai hankali, mai basira ya kamata ya zama waye. Kuma duk makarantar boko da za a yi yanzu a ƙasar nan, muna wasiya ko muna kira ga masu makarantar, ku ji tsoron Allah a matsayin ku na musulmi, ku rinka sirka karatun addini a ciki. Dan ministry ba ta hana ba a koyar da su darussan boko, kuma a shigar da Alkur'ani sadaka a ciki, a shigar da Larabci sadaka a ciki. Ko da Ƙur'ani bai da darajar da za a sa shi a jarabar WAEC ko NECO, bai da wannan kimar a wajenmu, ba a WAEC ɗin Ƙur'ani, ba a NECOn Ƙur'ani. To don Allah mai makaranta shi kuma ya sa duk musulmi inda zai yi karatu a makarantarsa, inda ya musulmi ne, to zai Ƙur'ani tun daga nazare har zuwa ya zana WAEC da NECO, ko da bai zai zana jarabawa ta ba. Da Allah ba taimake su ba. Wallahi ma'ana akwai manya-manyan makarantu a ƙasar nan, a birane, musulmi ne mamallakan waɗannan makarantun, sun tara miliyoyin kuɗi, amma ina tabbatar muku ba a taɓa karanta Fatiha a cikin makarantar ba. Yaya za a yi makarantar mutum ta yi albarka? Kuma yanzu kai mai wannan makarantar, ranar da Allah ya ritsa ka ya tambaye ka, na maka arziki, na rufa maka asiri, na baka wadata, na baka customers, ka gina makaranta, an yi mathematics, an yi physics, an yi sciences, an yi geography, an yi civic education, an yi wacece, an yi mecece, duka komai yana da dama an yi shi, amma a makarantar ka ba Ƙur'ani. Me Ƙur'ani ya muku na laifi? Yanzu in aka sa wa yara a makarantun boko na aka sa musu Ƙur'ani, yanzu ba za su yi jarabawa ba ne? Ƙur'anin zai sa su kasa gane physics, mathematics, English? To wani wace irin ƙiyayya ce ake wa Ƙur'ani? Balantana hadisin Annabi kan Allah ya ji kansa, wa yake kula da shi? To baƙin cikin da muke, damuwa da muke shine kullum ana magana akan taimakon addini, taimakon addini. Wasu sun samu daman da za su yi wa addinin aiki da dukiyarsu da damar da suka samu, amma ba sa yi. Kuskure ne mutum musulmi ya gina katafariyar makaranta ta boko amma bai sa darasin Qur'ani da hadisi ko Larabci a ciki ba. Larabci kadai ma bai isa ba, dan Larabci kadai bai koya ma addini ba. A koya da Qur'ani, a koya da hadisi. Da haka muna kira ga masu makarantu, ku rinka sa Qur'ani a ciki, ko da ku akwai wanda ba musulmi ba, in za a yi Qur'ani sai su fita. Jihohinmu ne, ƙasashenmu suka zo, garurukanmu ne suka zo, gidanmu suka zo. Da haka dole su haƙura da al'adunmu da ɗabi'unmu da tarbiyyarmu. Ina jiya muku tsoron jahilci da za a shuka mana, mu biya kuɗi ko a koya mana jahilci. Dan wallahi duk ilimin mutum da yayi ya tara na boko, ilimin zamani, in bai iya karanta Qur'ani ba, zero ne mu a wajen. Ka zo kana ta Turanci sama da ƙasa, Hausa ɗaya, Turanci uku, kala kaza kala kaza, da za a zo a baka Fatiha a ce karanta, ba za ka iya ba. Akwai tuzarta da ta wuce wannan? Yaro ya je makaranta ya dawo ya kawo ubansa, "Baba, da Allah a biya mun, a biya ba, a ƙara mun." Ka tafi wajen uwarka ta ƙara maka. Haka ake yi. In ya je wajen uwar, ita ma 'yan duniya ce bata ba, tafi wajen babanka. Sai ka ga yaro yana ta yawo da Qur'anin sa izu 5, ya je wurin baban ya koro shi, ya je wajen uwar ta koyi, saboda uban bai iya ba, uwar ma ba su iya ba. Irin waɗannan makarantun suka yi na zamani wanda ba addini a ciki. It's a shame. It's a disgrace. It's a shortcoming. Wasting of time. Mutum ya ɗauki shekaru ya gama nursery, playgroup, nursery, primary, junior, senior secondary school, duk ya gama wannan, ya zo jami'a wai a ce wai ga Ƙur'ani wai bai iya karanta ba. Ko ɗazu ɗin nan ina tahowa, wata tana ce mun in taimaka mata da addu'a, za ta je interview da certificate ɗinta, tana neman aiki, kaza kaza kaza. Zan ce to Allah sa alheri, Allah ba ta sa. Sai kuma ta faɗi wata larurarta, sai na ce ai addu'a ke buƙata. Na tura mata addu'o'i ta WhatsApp, na tura mata surorin Alkur'ani da ayoyin Alkur'ani na addu'o'i ta WhatsApp. Sai ta bugo min waya ta ce, "Wallahi malam, ban iya ba, ayoyin da ka turo min wasu ban iso ba, hadisan da ka turo da addu'o'in ba zan iya karanta ba." Amma fa ta gama wannan karatu har tana da babban certificate, ta je neman aiki a wata ma'aikata. Kaga ta cinye lokacin ta gaba ɗaya, ba ta san Allah ba. A ce addu'a yau za a ba mutum musulmi addu'a da Larabci a WhatsApp ko a takarda, ya ce bai iya karantawa ba, da rubutun Larabci da rubutun China, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajensa. A wani asara. Ko matan nan, duk wacce ta kuskura aka kai ta gidan miji bata iya karatun Ƙur'ani ba, bata iya karatun Larabci ba, ta yi wa kanta asara ba ba. Ko waɗannan samarin, duk yaron da ya kuskure ya shiga jami'a bai iya karanta Ƙur'ani ba, a nan dai ƙasar Hausa musulmi, ya yi abin kunya, kuma ba za mu baka irinmu ba. Dan gaskiya nan gaba duk wanda ya zo zai nemi aure, za mu ba da wata fatawa, musamman yaran nan masu Ƙur'anin nan. Na so da mai girma hakimi yana nan ko wakilinsa yana nan, cewa ya kamata nan garin Rimin nan a kafa doka, waɗannan yaran su ne yaran suka fi kowa tsada. Duk wanda zai zo ya auri wata a cikin 'yan matan nan, ya taho da ƙur'aninsa izu 60 gaban ubanta. Ka zaune da shi ka ce, "Buɗe tsakiya, buɗe tsakiya." Ya buɗe, ka ce, "Karanta." In ya biya ya kai, alhamdulillah. In bai iya ba, ka ce, "Buɗe ƙasa ƙasa," ya biya. In bai biya ba, ka ce, "Sauka wajen wal'adi ya ce zaba." In bai iya ba, ka ce, "Sauka ƙasa." In bai iya ba, ka ce, "Haɗa kayan ka fita, ba zan baka yata ba." Wallahi ba kai laifi ba. Kun ga jahili ya zo ya auri yarinya mai ilimi, yawanci kashe musu karatu suke. Kuma ita mace yawanci tasirantuwa take da mijinta waye. Wata ta ce mu, "Wallahi malam, mijina baya sallah, kuma ba zan ɓoye ma ba, gaskiya ni ma da naga baya yi, ni ma na daina." Haka mata suke. Wata ita take kunna mai sigari kullum, ita take kunna sigari, yes, ya zuƙa. Ita bayan lokacin in ya rage sai ta ƙarasa. Mata suna tasirantuwa da mazajensu da yawa. Da haka yarinyar da aka ma tarbiyyar ilimi, a yi ƙoƙari a samu mai ilimi ya aure ta don a ci gaba da haɓakar da iliminta. Da yawa muna da 'ya'ya da yara da sun haddace Ƙur'ani, malam, kaji yarinya tana zuba Ƙur'ani kamar daga sama ake mata, amma sai a zo a haɗa ta da wani ɗan gaye. You know, ya aka yi ne, a haka yake zuwa zancen.
Wallahi duk inda ta shekara ɗaya da wannan yuno yuno da yake haka ya kashe Qur'ani, sai ga yarinya kuta kuta bata iya karatun Qur'ani ba. Saboda me? Ba kufu'inta bane, ba sa'anta bane. Da haka wannan wani sako ne nake isarwa waɗannan yara da aka yi musu tarbiyya. To da Allah nema musu masu tarbiyya, wanda kuma ya ji haushi ya tafi makaranta, dan na ga wani yana ta hararara, ka je ka koya. Waɗannan 'ya'yan sadakin su ma ya kamata ya zama high ƙwarai, ba wai jigarin jigarin mutum ne zai zo kwashe su ba. Kenan karatun addini yana ƙara wa 'ya mace daraja, karatun addini yana ƙara wa mutum daraja, yana mai da shi al'insanul kamil, al'aqil, al-multazim, cikakken ɗan adam mai hankali, mai kulawa, mai kamewa. Don haka ina kan gabar kulawa da karatun Alƙur'ani da karatun addini a makarantunmu na boko. Lallai a yi ƙoƙari a rinka saka su. Kuma muna kira ga Ministry of Education a federal government, a state government, kwamishinoni na ilimi da ministoci na ilimi, a matsayinmu na 'yan Najeriya musulmi, muna da buƙatar a saka mana ƙur'ani a cikin jarabawar WAEC da NECO, ko da ba a sa ta cikin compulsory ba, ko da cikin option ne, ko da wanda za a yi choosing ne, ko da wanda yake ba dole ba ne, a sa mana ƙur'ani a ciki don 'ya'yanmu su rinka karanta ƙur'ani a sakandare suna zana jarabawarsa. In wani ministan ilimi ya yi wannan namijin ƙoƙari, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya taimake shi. In kuma bai yi ba, to Allah ya shirye shi. Idan wani kwamishinan ilimi ya tuna darajar Alƙur'ani a jiharsa, ya kafa wata doka mai kyau da za ta mutunta karatun addini da karatun Alƙur'ani a makarantun jiharsa, Allah ya ƙarfafe shi, ya kai shi babbar kujera ta mai gida gwamna, kuma zai ta ganin alheri a tattare da shi. Wannan ne zai sa 'yan ƙananan yaran nan namu za su ce lalle Ƙur'ani yana da daraja, yana da kima. Wannan ciwo ne, wannan damuwa ce take damu. Gabar magana ta biyu dangane da shi wannan Alƙur'ani. Jama'a, Allah ya ce Alƙur'ani waraka ne. Waraka sai bashi open, ya bashi a buɗe. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ya ce muna saukarwa daga Alƙur'ani abin da yake waraka. Ya ummatal Islam, ayyuhal muslimun alladhina amanu bil Qur'an wa amanu bi kalamillah, ku sani cewa Alqur'anu shifa, Qur'ani magani ne. Yanzu da Allah, a Najeriya ba mu da ciwuka, ba mu da damuwoyi na rashin tsaro, na zubar da jini, na kashe mutane, na baƙin ciki, na zalunci, na lalacewar al'amura, na kaza, na kaza, na kaza. Da za a kula da Alkur'ani, a dube shi cewa magana Allah ne, a inganta karantar da shi, a sa yara musulmi nake cewa, ban ce wanda ba musulmi ba tunda bai imani da shi ba, musulmi nake bara, wallahi da kun ga waraka. Kar ku yi mamaki, Allah ya jarrabe mu da halin da muke ciki a ƙasar nan na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali saboda rashin kula da Alƙur'ani. Malam, ko arne ya san darajar Qur'ani, ya san muhimmancinsa, wallahi sai dai ya ki imani. Wani babban arne a wata ma'aikata ya ce yana son addu'a fa. Aka ce, "Oga, addu'a kake so?" Ce ya ce, "Malam, malam naku nan ku kira min su, su yi addu'a. Wannan Kur'ani nan da Allah zuwa karanta mu." Ka duba, arne ya ji cewa Ƙur'ani yana magani, zai biya masa wata buƙata.
Wata kujera yake kai mai matsayi mai maiko, yana jan kaya sosai, baya so ya sauka kuma yana so ya samu ci gaba. Ka san me aka yi? Wallahi malam, sawa aka tattaro masa malamai garada, garada jam'in gardi, aka haɗa masa su irin masu karatun Qur'ani ana biyan su ɗin nan, wanda wannan ba daidai ba ne, ya saba shari'a, ba a sai da Qur'ani. Aka tara masa su, ya ce addu'a ina so, suka ce an gama oga, ne za ka biya, ai komi za ka samu ai. Ya zube su a gida, ya musu walima, ya yanka shanu, ya yanka kaji, ya kawo abinci daban-daban a ƙaton falonsa, ya zuba alarmomi. Wani da ya zo sai ya sauke rawaninsa ya ajiye tukune, ya ce yau za a yi babban aiki kenan. Suka ja kaya suka ci abinci. Wani ma bawan Allah arama da ya zo ya ga abin, kai ce zo da haka za mu tafi barci, sai ya buɗe babbar rigarsa, ba fa gurin zuba, kai sai haka ya rinka zubawa, ya rinka zubawa. Ya ce a jiya mai karatu. Suka zauna suka yi ta sauke mai ƙur'ani a gidan arni, suka yi ta ƙur'ani. Aka gama za a yi addu'a, ya zo ya zauna a tsakiya, aka shafa, ya ce Allah ya amsa. Kuma malam sai da Allah ya amsa masa addu'arsa. Ba ina goyon bayan hakan ba ne, ina sanar da ku ne cewa hatta wanda ba musulmi ba a wasu wuraren sun san darajar Ƙur'ani, kuma sun san ana roƙon Allah da Alƙur'ani. To me yasa yau al'umma za mu watsa da Alƙur'ani kuma mu ga daidai? Yanzu a nan fa, a ƙasar nan fa, shugaban ƙasa aka yi ba musulmi ba, Jonathan, amma duk jihohin Najeriya nan sai da ya bi gina tafka tafkan makarantu na Ƙur'ani, ko ma dai da wace manufa ya yi. Yanzu ba ina magana akan me manufar yin ba, ko ma da wace manufa ya dai, ai dai abin ya juya ya zama alheri ga musulmi, alal aƙalli ya ba tarihi. Amma ina shugabannin musulmi, wace gudunmawa suka yi wa Ƙur'anin? Ba sani ko kun fahimta. Ba an gina makarantun Ƙur'ani a jihohi da local government da waye waye ba, bene manya-manyan karatu, manya-manyan a makarantu, wanda ba musulmi ba ne, amma an bai shawara ne cewa yana cikin gudunmawar da zai bayar, 'ya'yan musulmi da suke yawo ɗin nan a ɗebo su a sa su a makaranta, a inganta musu rayuwa, a sa su a aji akwai da su ƙur'anin. Ba musulmi ba ne yayi. To mu musulmi yaya? Ina tabbatar maka da musulmi ne cewa zai a ba zai mu za a ce masu kishin addini ne a mu kaza. Ina tabbatar maka ba mamaki in shugaba musulmi ne, wallahi ba zai dai wani abu ba. To ka ɗauka ka ajiye shi ma, wannan yana daga cikin ciwukan da suke damun mu. Shugabanninmu da yawansu ba su fiye kulawa da makarantun addini ba, bai dame su ba. Kuma da yawa wasu daga cikinsu sai da suka yi irin makarantun islamiyyun na anguwanninsu a shekarun da suka baya, amma su gama mulkinsu ba su taɓa tunawa da wata makarantar islamiyya su ba ta gudunmawa su taimaka mata ba. Yanzu ko a ɓoye mutum ba zai iya turo naira miliyan 50 ya ce makarantar islamiyya gari kaza a saye ta a sai fili a gina ba, ba za su iya ba. Ake ba wa karuwai kuɗin banza, ake ba wa mawaƙa kuɗin banza, ake ba wa 'yan asharalle kuɗin banza, ake ba wa 'yan kaza kuɗin banza. To wallahi ina sanar da duniya cewa wallahi makarantunmu na islamiyya fa sun fa sun kuya ne ma suke fasa durƙusa ga baki ɗaya. Sun yi ruku'i fa saura su jada. Masu kuɗinmu sun nesance su, 'yan siyasanmu ba sa waiwaye su, attajiranmu ba makarantun ne a gabansu ba. Kuma Allah ya jarabe mu, dole salaha da gyaruwar 'ya'yanmu yana da alaƙa da waɗannan makarantu na Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Abu na gaba, duk inda aka lazumci karanta Alƙur'ani da kulawa da makarantun islamiyyu, ana samun ƙarancin mashaya, ƙarancin mawaƙa, ƙarancin ɓarayi, ƙarancin 'yan wiwi, ƙarancin masu tsallaka gida, ƙarancin masu kaza. In dai kun gina garinku da mai da hankali da irin waɗannan makarantu na islamiyyu, Za ku samu ƙarancin 'yan ta'adda, ƙarancin masu neman mata, mazinata, mashaya, saboda duk 'ya'yanku kun ɗebe kun kai su wannan makarantu suna koyan addini. Yanzu an manta da wannan impact da makarantun Ƙur'ani da tasiri da suke da shi a cikin al'umma. Yanzu cikin yaran nan da suka haddace Ƙur'ani, suka yi ta larabcin nan, ana tsammantawa wata ta zama mazinaciya, ko wata ta zama barauniya, ko wani ya zama ɗan wiwi, ko wani ya zama mai sane, ko a ba wani bindiga je ta kashe mutane. Ana kyauta zaton sun samu tarbiyya mai kyau. Ashe taimakon makarantun Islamiyya a ƙauyukanmu da garurukanmu yana bayar da security, yana bayar da tumanina, yana bayar da sakina, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma ina, waye ya fahimta, waye ya gane? Wannan ta sa kowace makaranta aka gina ta ana sa mata school fees ana biya, wasu ma a banki ake biya, wasu ma yaron ka bai isa ya zo ya shigo makaranta ba sai ya zo da tela cewa ya je ya biya. Amma makarantunmu na Islamiyya har yanzu ƙauyanci, har yanzu rashin wayewa ya ishe mu, ya dame mu. Wai kuɗin Laraba ake karɓa, wata ake karɓa, sai ga makaranta ta Islamiyya ka ta fariya, a ƙarshen wata sai a ce kowane yaro 200 zai bayar. Haba, yanda al'amura suka yi tsada ɗin yanzu, ai dole shi ma karatun addini sai ya inganta shi. Ba ina cewa a tsadantar da shi ba, ba ina cewa a kori masu yi ba, ina cewa ne a mutunta shi. Duk abin da mutum ya same shi a banza bai fiye ganin darajarsa ba. Shi malamin Islamiyya shi bai buƙatar saka riga? Malamin Islamiyya bai buƙatar sa hula? Malamin Islamiyya bai buƙatar a ci abinci mai kyau? Malamin Islamiyya bai buƙatar gidan zama? Malamin Islamiyya bai buƙatar ya hau mashin mai kyau? Malamin Islamiyya bai buƙatar ya auri mata gangariya? Malamin Islamiyya bai buƙatar shi ma ya fito gari a gan shi? Malamin Islamiyya bai buƙatar shi ma ɗan ji daɗi a rayuwa a matsayin sa ɗan adam? To me yasa malaman Islamiyya ba su da albashi mai kyau? Anya wannan ba kuna koya wa 'ya'yanku kar su yi karatun addini ba ne, don in sun gama, in sun shiga makarantun Islamiyya za su karantar ba albashi? Wani malami na guidance and counseling a wata makarantar boko, guidance and counseling, wanda wannan yana da kyau kowace makaranta a samu malami na guidance and counseling mai ba da shawara mai yaro ya kamata ya karanta, mai ya kamata ya zo, me ya kamata ya yi da shi. Musulmi su samu musulmi yan uwansu su yi musu, saboda su kula da tarbiyyar addininsu. Ya zo zauna aji yana cewa kowane yaro ya faɗi me zai yi. Wani ya tashi ya ce shi likita yake so ya zama, ce very good. Wani ya ce injiniya yake so ya zama, civil engineer ko wane ne engineer, ya ce very good, that's fine. Wani ya ce yana so ya zama barista, lawyer, ya ce that's very good, very interesting. Wani ya ce yana so ya zama babban businessman, yana so ya karanta business, ya ce that's very good, very interesting, wonderful. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk aka gama ajin gaba ɗaya, ba wani yaro, kuma makarantar ta musulmi ne, ba yaro guda ɗaya da ya ɗaga hannu ya ce yana so ya zama irin limamin garinsu, ko ya zama irin babban malami shahararre mai wa'azi mai karantarwa a ƙasarsu. Ya ce what? Shiru. Sai dai yana magana. Aka ce ka san me sirrin? A aikace, a mu'amalance, an mana kisan mummuke ba mu farga ba. An mai da karatun addini ba shi da kima, ba shi da office a local government, ba shi da office a state government. Yanzu yaro zai gama karatunsa, ya yi shekaru, ya haddace ƙur'ani, ya rubuta ƙur'ani, ya karantar da ƙur'ani, ya zama gangare a cikin ƙur'ani, amma bai da wani ofis da in ya gama zai kai wannan certificate na hadda ƙur'ani a local government ɗinsu a ɗauke shi aiki, babu.
Amma mai neman shara zai samu aiki shara, ko da bai karanta komai ba. Amma wannan mai ƙur'anin, babu wani ofis da aka ajiye cewa duk wanda ya haddace wani alƙur'ani za a ɗauke shi aiki, ko da ku a rinka tura shi irin makarantun islamiyyu na local government din, a rinka posting ɗin su. Babu wannan tsarin a cikin gwamnatocinmu. To ya za a yi yaran ku su sa da shi ƙur'ani? Idan ya zo state government, babu wani ofis da zai je saboda ya karanta wannan a ɗauke shi, sai dai a rufe ido, ba za a kalli takardarsa ba, kawai a ba shi aiki. Amma a tsarin babu. Da haka yaranmu in sun yi karatun addini suna karewa ne a masallatai da makarantun islamiyya. Masallaci kuma babu kuɗi, makarantar islamiyya ko talauci ne a cikinta. To ka gaya min, yaya yaro zai zo ya ɗauki lokacinsa ya je ya haddace Qur'ani ko ya karanta? Saboda nan gaba in yi girma yana gaba abin da zai zama, ba zai samu abin duniya ba. Kuma ko ba komai, ɗan adam yana buƙatar ci, yana buƙatar sha, yana buƙatar sutura, yana buƙatar aure, yana buƙatar buƙata, yana buƙatar biyan buƙatarsa. To idan bai da kuɗi, ya za a yi? Wannan kira ne ga shugabanninmu a sake review na constitution namu. Musulminmu, ku duba ku ga ya za ku kimanta karatun addini a tsarin wannan mulkin. Sauran ilimummuka ana yi, ana samun abin da ake samu, amma na addini a'a. Kuma mu musulmin ba mu patronizing, mu biya kuɗi, ingantattun kuɗi, maƙudan kuɗi ga waɗanda suke karantar da 'ya'yan addini, ba a yi. Wani an zo za a yi saukar Qur'ani a makaranta, an ce yaron sai ya haddace Alƙur'ani, za a ba da 30,000 30,000, za a yi allon zayyana, za a yi abincin walima, za a ɗinka uniform shadda, za a yi kaza, za a yi kaza, wannan kuɗin kuma za a siyo ruwa da lemo, za a raba wa manyan baƙi idan an zo taro. Ɗan ya zo ya gaya uban, ya ce 30, ya ce wala baran bayar ba. Makarantar Ƙur'ani 30,000, wala baran bayar ba. Amma wallahi idan sun zo graduation a makarantar su ta boko, 100,000 kaza ake karɓa ko ɗari da kaza, kuma a guje zai je biya, kuma a banki ake biya. Amma wanda tun da ta Ƙur'ani ce, ba ta isa a bata 30,000 ta walima ba, bata isa ba. A budurwarsa, a karuwarsa zai iya kashe mata miliyan 2 a banza. Yanzu fa kati ake tura wa 'yan mata, kati, sai mutum ya tura wa mace katin miliyan 1, kati kullum na buga waya na naira miliyan 1. Amma makarantun mu na islamiyyu suna nan suna mutuwa. To wannan yana daga cikin ciwo da damuwar da yake damu. Idan ba ku sa 'ya'yanku suka yi karatun addini ba, dole su kama shaye-shaye, dole su kama satan takalma a masallaci. Ba wai sallah ba yake zuwa yake kawo su ba, satan takalmi yake kawo ba. Sai za duk inda ka ga ɓarawon takalmi a masallaci, insha Allah za ga musulmi ne. Duk inda ka kama mai satar waya, amma dai a masallaci ne, to yaro ne matashi musulmi. Kuma idan ka bincike za ga baya zuwa irin makarantun nan, insha Allah. Da haka ashe da manufa ne suke kin barin makarantun addini su kima da daraja. So muna kira dan Allah a mutunta makarantun addini na musulunci. Da wannan ilimi ne za a samu zaman lafiya, da wannan ilimi ne za a samu kwanciyar hankali, da wannan ilimi ne za mu rage mazinata, da wannan ilimi ne za mu rage barayi, da wannan ilimi ne za mu rage mashaya, da wannan ilimi ne za mu samu shugabanni ingantattu masu ilimin addini da ilimin zamani. Kuma ina kira har yanzu shi kansa ilimin nan na zamani mu yi da gaske, mu yi shi na cin kata na ba wani wahala ba ne da shi. Mu rungume shi mu yi don kada mu ɗauki kaskanci a ƙasar mu. Musulmi, ku kula da ilimin zamani don 'ya'yanku su inganta a rayuwa, ku samu manya-manyan kujeru na ƙasa, ku shiga siyasa, ku yi kasuwanci don ku samu 'yanci da mutunci. Sannan kuma ku haɗa da ilimin addini, mutum ya zama yana da abu guda biyu: wayayye a kiyama, wayayye a duniya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko Qur'ani ma haka ya ce, ka ba mu a duniya mai kyau, ka ba mu kuma a lahira shi ma mai kyau, ka raba mu da azabar wuta. Wannan ita ce da'awa ta ƙwarai. A kula da wannan, a kula da wancan. Abu na ƙarshe da nake so na tsaya a kai shine Duba yanayin da al'umma suke ciki, a taimaka musu akan harka ta ilimi. Duk ƙasar da ta ci gaba, duk ƙasar da ta san me take yi, duk ƙasar da take da shugabanni masu zurfin tunani, to wanga ƙasa tana mai da hankali akan ilimi kuma ba ta wasa da ilimi. Wallahi ilimi ko na ɗiban kashi ne yana da muhimmanci. Ilimi ko na tonon ƙasa ne yana da muhimmanci. Da haka umuman, in general, al'umma ana bin ku bashin ku mutunta ilimi, ku mutunta karatu. Da ilimi ne dan adam yake zamantowa 'yantacce, mai matsayi, mai kima. Jahili baya zuwa ko'ina. Da jahilci ake wa mutane mulkin mallaka. Idan kuka zama jahilai, za a danne ku, a binne ku. In kuka zama masu ilimi, za ku zama masu daraja, masu kima, masu matsayi. Da haka duka ɓangarorin ilimin nan guda biyu, da na addini da na zamani, kada mu bari ya tozarta, ya wulakanta. Mu inganta shi, mu koyi sana'o'i. Har yanzu, har yanzu ilimi na sana'a muna wasa da shi. Duk wani takalmi da ka gani, duk wani takalmi da ka gani, wallahi za a iya zama a gida a ɗanyi ɗan wani small industry a yi wannan takalmin. Amma har yanzu muna jiran sai an yi takalmi a China a kawo mana. Har yanzu a kasuwanninmu gaba ɗaya cike suke da takalma made in China. Kana sa shi wata ɗaya, wata biyu ya gama. Kuna ta musu market. Amma ga kasuwanninmu na takalma a Ƙofar Wambai an kashe su da rashin jari, an kashe su da rashin kulawa. Yaushe ma gwamnati take tunanin akwai wata kasuwa ta Ƙofar Wambai ana ƙera takalma? Amma wallahi ko takalmin Italy ne ko na ina ne, wallahi aka yi wa yaran da mana za su kera shi, amma ba su da jari, ba su da machines, ba su da abubuwan da za su kera su. To za mu ci baya a duniyar kamar yadda kuma a harkar lahira ma muka ci baya. Yanzu duba mai, man gyaɗa da muke ci abinci. In banda man gyaɗa da a ƙauyukanmu ake murza gyaɗa a yi kuli-kuli a yi amfani da shi ba, majoratin mai da ake amfani da shi na jarka da suka ƙasar nan gaba ɗaya, ku je ku yi research gani daga ina ake kawo shi, daga waje ake kawo shi. Amma abin tambayar, mu a nan Najeriya ba mu da sinadarin yin mai ne, man girki, shi yasa yake da bala'in tsada. Amma wallahi tallahi malam, a gidajenmu in muga dama za mu yi shi. Mai fa, mai, mai, kawai mai. Da me ake yin mai? Abubuwan da ake yin mai da yawa. Hatta wannan darbejiya ana iya mai da ita, gyaɗa ana iya mai da ita, riɗi ana iya mai da shi, wane ne ana iya mai da shi. Me ya ba ma noma, me ya ba mu da shi? Amma sai dai a ɗauko mai daga wata ƙasa a tirela a taho da shi, su ninka mai kuɗi. Yanzu rikici ake yi tsakanin miji da mata dangane da mai. Tashin hankali mai gida yau, billahi azimu ina gaya muku, yau tashin hankali mai. Domin gawayi, mu a nan arewa, duba dajin da muke da shi, gawayi kan ba da itace ake yi ba, amma har yanzu a arewa jira muke sai an ƙono itace a gawayi a kudu. Duk direban da yake bin hanyar Lagos sai a ce da Allah ka sayo mun gawayi. Amma mu ga dajin nan yana nan an mamaye, wasu sun mamaye shi suna zaune a ciki saboda ba amfani da shi. Duba yunwa, talauci, rashin abinci babu. Amma duk abin da kaga ana ci na abinci noma ake yi. Yanzu ɗan Najeriya ya isa ce bai da ƙasar noma? Yanzu ɗan arewa ya isa ce bai da dajin da zai noma? To gwamnati ta riƙe dajin, ta ƙi ta bayar, da masu mulki sun riƙe sun ƙi su bayar. Talakawa suna fama da yunwa, wani bai da gonar da zai je. Ko 50 by 50 a je a yanka wa mutum a daji mana, a rage yawan dajin, a rage masu zaman dajin.
Amma ga daji yana nan, sai kuraye, sai dabbobi, kuma mutane suna mutuwa da yunwa. Bai kuma a yanka musu su noma, a samu sana'a, a samu abinci, a tallafa musu da taki, a kori yunwa? Babu, babu. Masara ba ta ishe mu ba, amma ga ƙasar noman masara. Shinkafa ba ta ishe mu ba, ga ruwa nan sai ambaliya yake tai mana. Daman shinkafa mai take nema? Ruwa. Ga ƙasa, ga daji, da ka bar gari sai ka yi minti 40, 30, daji ne kurum, amma ba a komai da shi. Ga koguna, duk titin da ka bi a Najeriya arewa, kafin kai kilomita 100 da kaza sai ka tarar da wani tafkeken dam ko kogi ya tsallaka shi. Amma ka duba gefen kogin, dama da hagu, ba a komai, ba noman rani, ba amfanuwa da ruwan da Allah ya bamu. Sai mutum ya je ya zauna ce wallahi Allah ya jarabe mu da talauci, amma ba ma utilizing abubuwa da Ubangiji ya bamu, ba a yi. Da iyayenmu da kakanni sun rayu, sun yi noma a ƙasar nan, da takin kashin awaki suka yi. Idan babu awakin, in babu awaki, a tattara ganye, a sari bishiya, ganyenta ya bushe, a ƙone shi, zai zama taki. Karan gonarka, in baka da kuɗin takin bature, karan gonarka ajiye shi, ka tsara shi, ka bubbune shi a cikin gonar ko ka sa masa wuta ka binne shi, ya zama taki, sai shekara 5 kana amfanuwa da shi. Waye ce ma dole sai da takin bature za ka yi, tunda sun sa shi ya zama mai tsada? Sun kashe mana zuciya, sun mai da mu sai mun yi amfani da takin bature a dole, sun hana mu amfani da takin kashin awaki. Yunwa ta jarrabe mu. Duka waɗannan abubuwa ne da na ciwo da baƙin ciki. Idan ka zo gyaran mota, duk inda ka je a biranen mu a nan arewa inda ake gyaran mota, sai ga ƙwararru masu gyaran mota ba mu bane, wasu ne daban. Spare part na kayan mota sai ga ba mu bane. Kai kemis, na rantse muku da Allah, akwai ƙauyuka a nan arewa, ƙauye ne akwai mutum ya fi miliyan 1, amma wallahi ga baki ɗaya masu kemis ɗin ba musulmi bane. Inyamurai ne za su zo su buɗe, su yi ta soka mutane allura, su yi ta ba su expired magani. Mun faɗa, mun maimaita, a ƙasar nan akwai ƙauyukan da inyamurai suke zuwa su je su buɗe, suna buɗe kemis, ba su taɓa yin karatun pharmacy ba. Su suke ba da magani, su suke karɓar haihuwa, su suke ba da bashi ƙarshen wata a basu, kuma magani matacce da mara kyau da mai kyau duk sayarwa suke, saboda ba wata hukumar da za ta bincike su. Ku musulmi Hausawa kuna ina? Yanzu haka za mu rayu, wahala a duniya, wahala a lahira. Duk wani abu na ƙarfe da kaga ana kawo wa ana sayar, sai ga ba mu bane. Kayan ruwa ba mu bane, kayan electric ba mu bane, kujera da gadon kwanciya fa. Yanzu a birane duk wanda zai aurar da yarsa kawai so yake samu gadon China ko gadon Dubai. Daidai da ingantattun gadaje da za mu yi mu aure da 'ya'yanmu, mu yi kamfanoni da za mu rinka yin su, wallahi ba mu da shi. Sai dai mutum ya biya kuɗin jirgi ya je Dubai, ya biya kuɗin hotel, ya biya kuɗin yawo, ya siyo gado mai shegen tsada, ya biya kuɗin shipping, ya biya kuɗin dako, ya dako shi, ya kawo shi, ya aure da yarsa, ya kai mata ɗaki. Shekara ɗaya gadon ya karye, shekara ta biyu an sako masa ya, an sallame ta, shikenan ya asara kuɗin jirgi da kuɗin miliyan kaza, kuɗin kaza. Amma wallahi da ƙaramin kuɗi idan kuka buɗe kamfanoni, wani gado da wani gado bai da ra'ayin sawa. Na rantse da Allah muna da ƙwararrun mutane masu sana'ar hannu da in sun samu jari ba abin da ba za su yi ba. Wani yaro ya zo same ya ce, "Malam, ka gani nan, ka gani kawai ajiyar Allah ne." Na ce, "Mutumi na, ya aka?" Ya ce, "Wallahi yanzu yanzu nan inda zaka bani wasu miliyoyi, na rantse da Allah a nan sai na maka gidan rediyo." Na ce, "Gidan rediyo?" Ya ce, "Wallahi zan yi shi, malam." Ya ce kuma duk wata mota da kaga tana tafiya, wallahi malam, ganin ta kawai nake, na rantse da Allah sai na yi mota. Yaro ne dan talaka baki miskini sai talauci. Da muka gama magana ma idan dan bashi 1000. Ga basira, ga ƙwaƙwalwa, amma wa ma ya san da shi? Wani rediyo, wani babur, wani inji, wani ya ce janareton nan da yake ba da wuta wallahi zan iya yin samara, kurin jari nake nema, zan je in sayo kaza, in sayo kaza, in hada da kaza, na yi kaza, duk sai na yi. Waɗannan abubuwan malam suna nan barkatai masu tarin yawa.
Amma waye zai farga ya jawo samarinmu matasa masu irin wannan baiwa ya taimaka musu? To kun ga ita kanta lahira ana neman ta ne in an samu duniya ba. Mu yi ƙoƙari mu inganta duniyar. Rigar da za mu sa sai an kawo mana a waje, dala ta yi tsada, shipping ya yi tsada, kayan sawa ya tsada, rigar sanyi sai an kawo a waje, takalmin makarantar yara sai mun jira an kawo a waje, dan kwalin matanmu sai mun jira an kawo a waje, abin tsakale haƙori idan an ci nama, ɗan itace ne fa na tsakale haƙori, muna jira sai an kawo waje, man shafawa muna jiran sai na waje, turare muna jiran sai an kawo mana a waje, kaza muna jiran sai an kawo mana a waje, mota a kawo mana a waje, babur a kawo mana a waje, keke a kawo mana a waje. Ina jin tsoron nan gaba jakuna ma sai an kawo su daga China. Jaki, in ba ku yi da gaske ba, na rantse da Allah sai an dawo ana kawo muku jakuna daga China, dawaki daga China. Tun da dai haka kuke, ba ku da kishin kanku da al'umma ku. Wannan kira ne ga samari matasa, da ku nake. Duk wanda yake Najeriya, wallahi dole ya tsaya ya gyara tunaninsa akan ya zai iya rayuwa, how to survive. Dole ne mu tunanin yaya za mu sama wa yaranmu hanyar da za su ci, su sha, su bauta wa Allah. Yanzu duk wannan wa'azin da karatun da nake muku, inda ban samu kyakkyawan karyawa ba, da yanzu a zaune nake wallahi. Da zan ce kai na gaji, yunwa nake ji. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Yanzu wannan babbar rigar ta jikin wannan attajirin bawan Allah, kun sa akwai na ƙasar waje da ake kawo daga China? Zanna Bukar, wannan hular daman ku ganta ta kaina, daman ba ta Najeriya ba ne, ta waje ce. Dan Najeriya ba a dara. Duba dara, an fi shekara 100 ana sa dara a Najeriya, amma wallahi sai dai a siyo ta a waje. Har yanzu ba mu waye wanda za mu wannan hular ba. To yanzu bincike ya tabbatar mana zanna bukar din ma da ake yi a Bama, a Maiduguri, yan China sun fara bugo ta suna kawo ta. Dogaro da kai babu. Yanzu haka muke, mu zo mu noma waken suya, sai a zo da ƙasashen waje, a gona ake bin mu ana sai da wake, ana sayan waken suyan mu, a yi shipping ɗinsa, a ɗauke shi daga ƙasar, a kai shi ƙasar waje, a je a sarrafo shi, mu je mu daɗa sayowa kayan da aka yi da waken soyar, madarar da aka yi da waken soyar, mu zo a sayar mana da tsada, alhali mu muka noma waken soyar da aka yi, madarar da aka kawo take mana tsada ta gagare mu. Akwai wanda a cikin ku baya shan shayi ya sa madara? Amma kun taɓa tunanin bari ku koya yaran ku ya ake yin madara? Wallahi a cikin gidanka za ka iya yin madara. Mutuwar zuciya ta ƙare mana ƙarshe. Da haka idan ba mu gyara ba, talauci dai muna nan mun rungume shi. Da haka sai mun yi zuciya, mu kula da sana'o'i, da ƙananan sana'o'i, da manya-manyan sana'o'i. Manyan 'yan siyasa mu, ku zama masu kishi, masu taimakon mutane. Kar kuma da yara su ce sai sun dogara da gwamnati. Gwamnati ba za ta iya wa mutane ba. Ku koya musu sana'a, ba sai sun je ofis sun yi aiki ba. Wallahi a sana'a su za su samu abin da ya fi albashinsu. To ba sana'a, ba aikin yi, aikin gwamnatin babu. Ba dole a kama sata ba, ba dole yara su ɗauki bindiga ba, ba dole a kama ta'addanci ba. Ba sana'a, ba aiki, noma babu, ba taki, ba kaza, ba ƙasar noma, ba waye, ba ƙasar noma, babu damar da za a je a noma, amma akwai daji. 'Yan Najeriya duk idan za a bar mu je mu yi noma, wallahi dajin da Allah ya mana a Najeriya ya ishe mu noma, ai ya saura. Amma wasu sun riƙe sun ce, "Oh, ba za a saura ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana, ya sa mu cika da imani. Wannan takardar da aka bani ban gane me a cikin ta ba.
Magana suke akan a cikin wanda za su yi sauka.
Na'am.
Mata ga su nan da yawa, amma namiji ƙwaya ɗaya ne suke so ka ja hankalin
To, babbar magana. Kaji, ni dai na so ne magana, nace to amma ka san shi ba kokare je yanko wani abu ba ɗaya ba daidai ba. Naga duk wanda suka yi program ɗin nan gabaki ɗaya mata ne. To abin da na ɗauka makarantar islamiyya ce ta mata kawai. To sai yanzu ake gaya mun wai mutum ɗaya ne ya sauka a cikin maza. Ni na ga wani yaro raɓe raɓe yana bin mata, ashe a cikin su yake. Ka ga can a cikin mata, na mata na mata, ga can shi kadai ne.
Inna lillahi wa inna. Lalle mutanen Rimi kun yi ƙoƙari, amma fa akwai matsala. Mutumina, da Allah idan an tashi ka bani account number ɗinka. Allah kaɗai ya san me zan an ciyo maka ciki. In ka bari na tafi, ka yi wa kanka. Kar ka tura wani malamin islamiyya, zo ka karɓi lambar wayata. Saboda ƙoƙarin da ka yi, sai na faranta maka. Na maka alƙawarin Alƙur'ani izin 60 sabo gadagar. Na maka alƙawarin yadi, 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 yadi 10. Ku kuma sauran matan da kuka haddace kuka yi abin nan, na muku alƙawarin addu'a Allah ya karɓa. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.